Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalinsu, kashi na 58, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Salama suka yi, kowa ya watse cikin farin ciki. Nan Mohan ya dawo ɗakin. Ya same ta tana kwance, ɗan kwalin kanta kawai ta cire ta yi lef a kan filo tana mai da ajiyar zuciya. Dama baccin fuskarta kawai yake, amma sam ba ta jin daɗin shi. Juyi take tana murƙusa hannunta a hankali a fuska kamar ƙaramar yarinya. Bayan ɗumin da jikinta ya yi, wani nishi take saukewa. Sai da ya gama kula da ita har ya sa kataransa daga bakin gado ya zauna. Hannunsa a kanta ya ɗora, kallonta kawai yake yana jin ƙarfin wani gwiwa na taro mishi. Ƙwace kanta take shirin yi, alamar ba ta jin daɗi sosai. Cikin kula ya ce, "Kin ga Banafsha." Ya kira sunanta yana mai hura mata iska a fuska. Lumsassun idanuwanta ta ɗan buɗe ta kalle shi, "Ina ne ke maki ciwo?" Ya furta yana taɓa goshinta. Yunƙurin jawo ta jikinsa ya ji ta yunƙuro ta kwalalo masa wani amai a jiki. Wani hawaye ne a hankali ya sako kai, sai ta yi kasake a jikin shi ta riƙo shi. Numfashinta take ji yana sama-sama kamar zai ɗauke. Cikin kula ya riƙo ta yana taɓa bayanta. Ya shiga yi a hankali har sai da ta gama aman, sannan ya shimfiɗe ta a kan filo. Nan ya sauya kayan jikinsa baki ɗaya zuwa towel. Ya sungumo ta suka shiga bathroom. Ƙananan nishi take, tsabar ta yi laushi, ba ta san sanda ya cire mata kaya ba tas. Ya wanke ta ya ɗaura mata towel a ƙirji, sannan shi ma ya ɗauraye kanshi. Daga nan babu abin da suka taɓuka lafiya a kan ƙirjinsa. Suka haura saman gado. Wani irin nauyin ajiyar zuciya take saukewa gaba ɗaya. Jim kaɗan ya ji ta yi shiru, daga jin ƙarin nauyinta ya san bacci ta yi. Fuskar ta ya tallafo duka biyu zuwa nashi. Kallonta ya shiga yi cikin ransa yana tunanin mene asalin mafarin ƙaunar da zuciyarsa take mata. Lokaci guda ya ji komai ya juya mishi, sunanta kawai a ƙwaƙwaren shi. Asali ma yanzu gani yake kamar ba zai iya taɓa rayuwa rabuwa da ita ba, tare da bata duk da abubuwan da take mai. Shimfiɗe ta yi a kan filo, garin gyara mata kwanciya towel ɗin ta ne ya sunce ta zube gaba ɗaya a gefe. Wani lumshe ido ya ƙara buɗewa gaba ɗaya ya shiga wani yanayi. Da asuba gaba ɗaya bai tashe ta ba. Wankan sai ya ɗora da awwala, sosai yake so ta samu bacci saboda ta huta ma jikinta. Wajen 6 ya gama shirinsa tsaf cikin wata Cambridge suit ɗin shi. Alam ya mata setin ƙarfe 6:30 da text message cewa ba zai dawo da wuri ba, ta kula da kanta. Kiss ya ɗora mata a goshi sannan ya fice. Wadda ta tashi ta gani kintsa kanta ta yi ta yi sallah. Nan ta sake komawa bacci, ba ta tashi ba sai wajen ƙarfe 12. Lokacin gaba ɗaya gidan babu kowa, family Uncle Barack duk sun tafi, haka ita ma Nafi'a. A nan gidan daga Nimra sai Sajiya Mama, su ma duka shiri suke akan da yamma kowa zai koma mahallin shi. Bayan raka nisa ya faru yau Nimra tun safe a wajen su Jamila ta tsaya. Suna hirar biki da sa Sina. Cikin hirar tasu ko da aka sako maganar fitowar su Banafsha a jiya. Sai ta ce wallahi ba yin Mohan ba ne. Ya kula ya kula yarinyar nan. Munafukan gidan ne, wato Sajiya Mama, suke saka mishi. Wai dole ita matar shi ce. Hasina da ke tsame fingers ɗinta a wani manicure liquid cikin rigima ta ce mata, "To ita ma Hajiya Manur ɗin fa, A ina tunanin ranar nan kin ce ma Lady tana hana shi kula yarinya a matsayin mata. Nimra ta taɓa baki ta ce ai baki san tsoffin nan ba ne. To yanzu haka ita ma Hajiya Manu tana fuskantar matsala iri ɗaya. Jiya baki ji tana complaining yadda Hajiya Mama take neman controlling ɗin Mohan ba. Hajiya Manu ita kanta so suke su mayar da ita banza a gidan sai abin da suka ci. Na gode Allah ma da ta gano su. Jamila ta ce yanzu kam ai magana ta ƙare, an gama biki. Kowa gidansa zai koma, ke ma sai ki san na yi. Ta ce ƙwarai kuwa, ai dai Banafsha ce, ina daidai da ita, kawai ku tsaya ku gani ƙofar ɗakin ta ma sai ya gagare ta fita. Dariya Hasina ta yi ta ce shegiya Nimra, kina tsula tsiyarki. Da ni ce yarinyar nan wallahi da tuni ta gane Allah ɗaya ne, in ta gan shi ma guduwa za ta yi. Wani tsuma Nimra take tana kaɗa ƙafa cikin iko tana cewa yanzu aka fara ai ba za mu je gidan yau ba, ni ma ni na san me zan faɗa ma Hajiya Manur yau, bar dai na koma gida. Nan suka zauna suna daɗa hura mata ƙarfin gwiwar jin yanzu za ta fara nuna ma Banafsha matsayinta da ita take hawa wannan matsayin kawai. Ita kuwa Banafsha bata fito a ɗakin ba sai da ta kimtsa mata tsaf, ta share ko ina, ta karkaɗe, ta yi mopping. Ta sauya bedsheet ɗin da sauransu. Ko ina ta bi shi da turare. Ko da ta shigo ɗakin Hajiya ta yi gaisuwa, ba wanda ya lura da faɗawar fuskar ta sai Hajiyan birni. Ta ɗan yi fayo, idanunta sun faɗa sosai, amma ganin yadda take nokewa ya sa Hajiyan ba ta samu damar yi mata magana ba. Yau gashi su Mufi da basa nan. Bayan raka Antirawiya da ta yakan ta yi ta zamanta ita kaɗai, gashi ta ki cin komai bare ta ɗan ji ƙarfi sosai. Ga tsinannen baccin da yake takura mata akai-akai. Tun tsofaffin ba su gane ba suka fara damunta, musamman ma akan ta ci wani abin mana cikinta. Tunaninsu ko don ita kaɗai aka bari a gidan ne, shi yasa ta ƙi sakewa. Hajiya Manu kuwa ko leƙowa ba ta yi ba, haka kawai take jin haushin komai yau. Jiya a wajen dinner sosai aka cusa mata mummunan ra'ayin cewa surukarta ita take ruling ɗin komai a gidan. Abin da ya fi ci mata rai bai fi wajen dinner ba, yadda Hajiya Buki take complain akan kusancin Mohan da Hajiya Mama. Ta ce mata Manur Hajiya Sadiqa ta san me take yi sarai. Kawai dai tana raina miki wayo ne, kawai so take komai na gidanki ya koma hannunta. Gashi yanzu waƙa Mohan ya fice tun safe, amma bata sani ba sai a bakin Hajiya Mama da safe wajen karya ta ji. A tunaninta ko shi ne ya je ya faɗa mata, bata san ita ma garin neman Banafsha ba ne ta ji labarin ya fita a wajen masu aiki. Kenan yanzu ita ce uwar ɗakinsa. Bayan ta gama da Alhaji, na Mohan ɗin ma ba za a bar mata ba. Notepad ne a hannunta, amma daga yanayin yadda take latsawa, kasan babu sauƙi a zuciyanta. Wayarta ne ya ƙara, ta sauke ajiyar zuciya ta ɗauka, fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce hello, Janam, lafiya? Ka yi magana da Mohan ne, tuntuni nake neman shi, layinsa bai ya shiga. Alhaji ya ce eh, yana meeting ne, lafiya kuwa? Cikin rashin jin daɗi ta ce ƙalau, kawai ina so ne magana da shi ne, in ka same shi ka gaya mai ya kira ni. Alhaji ya ce ba damuwa, suka katse wayar. Can ana neman ƙarfe 6 na yamma daga bacci Banafsha ta farka. Cikin dauriya ta samu ta shiga bathroom ta yi wanka haɗe da ɗora alwala. Nan ta sauya dressing ɗinta zuwa riga da skirt kalar yellowish brown na atamfa ta fito. Wani nauyi cikin da yake mata kaɗan-kaɗan yana mata juyi. Tana tawa amma wani fargabar fitowa falon take ji ga uban masifar da ta sha ɗazu a hannun Hajiya Mama akan rashin cin abinci. Dan ɓoyewa take yi ta ce musu ta ci, in ba su lura ba sai ta kai kicin abinta. A cikin ranta Allah Allah take ya dawo, amma shiru. Anan ba ta ga kowa ba ta wuce side ɗin shi. Sai can baya ta yi sallar isha'i, turarensa ɗan kaɗan ta masuka a jikinta. A lokacin Nusaiba ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Wai zo in Hajiya tana kicin."
Kafin ta ɗago ta amsa, ta yi gaba ta taɓa baki ta fito. A falo ta tarar da Hajiya Manur gaban babban wall screen tana kallon fashion news. Ta sha wankan baby lace kalar purple tsadadde wanda ya ɗada nuna kwarjininta. Ta rusuna ta ce, "Ina wuni, Mommy?" Baya ba falasa ta ce, "Lafiya, Mohan bai dawo ba ko?" Cikin sanyi da ladabi ta ce, "Eh." Daga nan Hajiya Manu bata sake cewa komai ba har Banafsha ta saɗaɗe ta nufi kicin. Da salamata ta shiga tana hango kan finish table ta ware ido. "Wayyo Allah na, abin da na fi tsana kenan." Cikin ranta ta furta tana kallon tuwon semo miyar fresh vegetables ɗin a kan tebul da Hajiya ta shirya. Cikin wani shagwababben abu ta shiga matsake fuska ta ce, "Gani nan na kin ce na zo." Hajiya ta ce, "Yawa, ɗauki abincin nan ki je ki ci, kuma ki cinye min shi tas. Dan ke kawai na girkawa." Zumburo ƙaramin bakinta ta cikin shagwaba za ta yi complain ta ce, "Ni fa na ƙoshi ne." Cikin harara Hajiya ta haɗe rai. "Zan sassaɓa miki kika ce sake ce min haka. Kin ɗauka kin fice ko sai na zo na same ki?" Bata ce komai ba, a yangance ta ɗaga plate ɗin ta waje da shi. Tafiyanta cikin sanyi jiki, ƙamshin abincin na daɗa hawanta. Haɗe da tsanar da take yi ma abincin, sai ta ji kamar za ta haɗiye ranta ta mutu. Allah Allah take ta isa ɗaki ta san na yi da shi. Tana sa ƙafa a kan step ɗin Hajiya Mama ta ce, "Wato baki ji ba ko Banafsha? Dawo da shi nan, a nan za ki ci a gabana." Kamar wacce ƙwai ya fashewa ta juyo ta dawo cikin falon. Masifa Hajiya Mama take mata har ta dawo ta zauna kan dining ta sa abincin a gabanta. Hajiya Manu na jin su amma ko uffam bata ce ba, bare ta ɗago ido ta kalle su. Hajiya Mama ta ce, "Sai fa kin cinye, gani nan a nan." Ita ma ta ja seat ta zauna ta tsira mata ido. A hannunta na rawa ta ɗaga spoon ɗin ta kai baki, wani irin siririn hawaye ne suka sako mata. Haka kawai ta ji wani fitinannen tashin zuciya. Amma bai tashi sako mata alama ba. Sanda ya gama sai da ya gama hautsina mata ciki sosai. Tana kai spoon na biyu ta fashe da kuka a hankali tana toshe baki. Kasan makoshinta take cewa, "Ni fa na ƙoshi." Hajiya bata ce mata komai ba sai ta ɗan ja tsaki ganin hawayen da ke bin idanuwanta, nan take ta girgiza kai. Ganin yanayinta nan cikin ranta a ruɗe take, amma a fili ɓata rai ta yi sosai. Tada tura abincin ta yi gaba ta ce, "Ki hawayen jini in kina so, amma ba zan ɗauki shashancin nan naki ba." Ƙara sautin kukan shagwabar ta ta yi tana yarfa hannuwa. Tana "Wayyo wayyo." Hajiya miƙewa ta yi cikin masifa mai ɗauke da lallami. "Banafsha, da girman ki sai na sa ki a gaba kafin ki ci abinci? To shikenan, maza share hawayenki ki ci abinci ko hauta na. Ko na baki a baki ne?" Tana girgiza kai bata kula ba ta kuma ɗebowa. Cikin lallami tana cewa, "Tun safe baki ci komai ba, na san haka za ki ce za ki kwanta." Bubbuga kafar ta taya ƙasa tana kau da kai. Cikin saibi tana turewa cikin shasheka mai ɗauke da ɗanyen sakarci. Lokacin Hajiya Ma'anur har ta tunzura za ta tsawatar mata, ba zata suka ji ta rusuna a ƙafa da gwiwarta. Sai kawai ta damƙe cikinta ta shiga kura amai a ƙasa kamar wacce ta ci bashin mayu. "Subhanallah Banafsha," Hajiya ta kira sunanta a ruɗe ta yo kanta. Amai kawai take yi kamar hanjin cikinta za su biyo baya. Da ƙyar take furta, "Wayyo Allah, cikina nan na cikina ke min ciwo." Hajiya tana ta ƙoƙarin riƙo tana zamewa cikin wani fitinannen kuka ta sulale ƙasa tana kakari mai tada hankali. Sai Manu ta yi tana kallon su, ƙirjinta ne shiga bugawa. Ta ƙaraso kanta ita ma tana kallon ta. Banafsha na kuka, Hajiya Mama gaba ɗaya ta ruɗe tana tambayar me ke damunta. Ganin abin ya yi tsamari Hajiya Manu ta ce bari a aika dakto ya zo ya duba ta. Ko dai abincin ne ya sa ta haka. Jin an ce Dakto Banafsha sai ta farga, ai yaya Mohan ya ce mata kar ta sha wani magani ko allura, shi kaɗai ne zai na duba ta. Tuno da hakan ya sa ta ɗagowa a wahale ta shiga girgiza kai. Ya yi daidai da isowar Hajiyan Birni daga step ga Nimra a bakin Mendo.
Dukansu kallon wajen suke da alamar tambaya a fuskarsu. Dama ita Hajiyan Birni ta fahimci wani abu, amma da shike ta san yadda su kansu suke shagwaɓa ta sai ta basar. Cewar da ta yi kara kira doctor ya sa Hajiya Manur ta shiga yi mata faɗa. Ni dai ba zan ɗauki wannan sakarcin ba, kika yi wasa har asibiti ma za su kai ki. Kukanta na ɗaga ma tsofaffin hankali, san ba su so su ganta a wani hali. Ita kuwa Nimra tsaki kawai take ja tana tsaye, uffan bata ce musu ba. Tashi ki zauna a nan kafin dakto ya iso, ke Nimra ki kawo masu aiki su zo su kimtsa wajen nan. Hajiya Ma'anur ta ba da umarni. Ita kan Banafsha kuka take yi a wahale tana nishi cike da zurfin nazari. Hajiya Birni ta ce, "A'a, tsaya tukunna, zo nan Banafsha." Ta ƙwace ta a hannunsu tana ƙare mata kallo. Hawayen fuskar ta ta so ma share mata cikin lallami ta ce, "Auta, yaushe kika fara wannan aman ne?" Shashshekan kuka bai sake ta ba ta ɗaure ta ce, Ajiyar zuciya ta ce, "Hajiya, tun ranar nan ne. Abincin yana ɗaga miki zuciya ko?" A hankali ta gyaɗa kai. A nan gaban kowa ya fara fahimtar ina Hajiyan Birnin ta dosa. A lokacin Nimra ta ji kanta ya yi wani iri kamar za ta kunci. Lokaci ɗaya Hajiya Manu ita ma ta saka dukkan attention ɗinta a kansu. Tana so ta ji ƙarewar zancen. A nutse Hajiyan Birni ta ce, "To me yasa ba za ki bari a duba ki ba, ko Mohan ya sani ne?" Ta gyaɗa kai cikin shagwaɓa kuka ta furta, ya ce kar na sha wani magani, ai shi ya ce in ba ni da lafiya na gaya masa zai yi min magani da kanshi. Ok, Mohan ya san kina amai? Kanta a ƙasa ta ce, "Eh, ya sani." Wani shiru ne ya ɗauke a wajen, dukansu fuskar su ɗauke da wani yanayi na zargi. So suke kowa ya fita a zarki. Hannu Hajiya Mama ta sa ta ɗago ta tsaye ta tsira mata ido tana ƙare mata kallo. "Auta na, gaya min gaskiya, me ke damunki?" Shiru ta yi, jikinta ya ɗau rawa sosai, ta kasa haɗa ido da ita. Cikin wani yanayin tashin hankali mai zafi Hajiya Mano ta yunƙura. Za ta daka mata tsawa, Hajiya Mama ta ce, "Please kar ki soma. Ba sai an haura mata ba, a nutse za ta faɗa mana komai." Na Hajiya Mano ta ja bakinta ta yi shiru. "Banafsha, na ce me ke damunki? Na kula da ke gaba ɗaya ba kya min ƙarya. Yanzu na san in kika yi min ƙarya ma doctor zai zo duba ki." Daurewa ta ta rintsa idanu sai da ta Hajiyan Birni ta dafa ta a hankali sannan ta buɗe ido. Wasu mahaukatan hawaye ke sakkowa. Ganin idon kowa na kanta sai ta daɗa rikicewa, murya na rawa ta ce, "Nan na dama yaya Mohan ne." Cikin wani irin salon tashin hankali Hajiya Manu ta ce, "Mohan ɗin ya miki me? Ana tambayar ki ciwo kina kawo maganar Mohan. Me hakan yake nufi? Wai me haka?" Kuka ta fashe da shi don tsoro, su kuwa tsaffi tuni suka gane kan zancen. Kallon kallo suka yi wa juna cikin ransu kamar su ɓalle su yi gudu don farin ciki. Jawo ta jiki Hajiya Birni ta yi cikin lallami ta ce, "Yi shiru abinki, kin ga daina kukan nan, ba ki da lafiya kuma shi ya ce miki kar ki faɗa ma kowa ko?" Bata san sanda ta gyaɗa kai ba. A firgice Nimra ta me? Wani bala'in numfashi Hajiya Mano ta ja ta ce, "Sai ki faɗa mana mu ji mu ma, wani irin ciwo kike yi wanda a nan gidan ni uwarsa ma ba zan ji ba. In ni na haifi Mohan ɗin so ba wani sirri da zai iya ɓoye min, ya kamata ma ki faɗa." Hajiya Mama ta hannunta don sosai tsoro ya bayyana a fuskarta. Gyaɗa mata kai ta yi a kan ta faɗa kawai. Da ƙyar ta turo confidence ta ce, "Ki yi haƙuri Nanna. Don Allah kar ku yi fushi da ni. Wallahi yaya ne ya ce min kar na faɗa kowa kuma ni ma ba na so. Ai shi ne yake min kullum." Wani kuka ne ya sake kubce mata, Hajiya tana bi tana gogewa cikin murmushin jin kunyar kalaman yarinta irin nata. "Ciki kike da shi ko Banafsha?" Kunya da nauyi ya sa ta rintsa ido ta kasa amsawa. Ki magana mana autar Hajiya. ‘Yar gata na, me za ki ɓoye min ne, haba autata? Ajiyar zuciya ta sauke cike da ƙuruciya ta shiga gyaɗa musu kai alamar e.
Ta ce Hajiya, dama yaya Mohan ne ya ce min wai ina da ciki. Kina da ciki? Hajiya Manu ta furta a firgice. Alhamdulillah tsofaffin nan suka faɗa a tare suna miƙa hannunsu sama. Wani abu idanun Nimra ta je a ciki suka daɗa yi. Wuta ne ya kama ta cikin ƙwaƙwalwarta tana wani irin ci. Ji ta yi kamar za ta yi faɗa wajen. Amma ganin yadda Hajiya Manu ta shiga wani irin yanayi da ya fi nata, sai maza ta taro ƙarfin gwiwa ta koma jikinta. Murya tana rawa ta ɗan riƙe ta ta ce, "Mom, lafiya kuwa? Mom, please ki kwantar da hankalinki. Wannan ai abin farin ciki ne," ta ƙarasa a shakure. Ɗagowa Hajiya Manu ta yi wani mugun harara za ta warware musu masifar da ke cinta. Sai carab suka haɗa ido da Mohan a gefen Alhaji Mu'ammar, su ma sun shigo. Shi kan kallo ɗaya musu dukansu, jikinsa ya bashi labarin abin da ya afku. So yake da Banafshan amma ta ƙi ta kalle shi. Sajiyan birni kuma sai lallaɓa ta suke suna zuba mata daɗaɗan kalamai, suna saka mata albarka masu taushi da masu kwantar da hankali. Take ta ji ƙarfin gwiwa da sanyi a ranta. Ajiyar zuciya ta a hankali suna shafa kanta cike da shauƙin nuna farin cikinsu. Hajiya Mama nan ta ce ma Hajiyan birni kai ta ciki domin ta samu da huta. Sannu kin ji, Allah ya raba ku lafiya. Ba musu Hajiyan birni ta ce to. Ta riƙo hannunta suka taho ta gaban Mohan da mahaifin shi. Murmushi Hajiya ta mai tafa da hawaye ta ce, Allah ya yi ma rayuwarka aminci da albarka Lamiɗo. Ina alfahari da kai yau fiye da kowace rana. Ka sama mana farin ciki. Ta juyo ta kalli Banafsha da ta durƙusar da kai ƙasa a gabansu. Sai ta ɗan shafa fuskarsa ta ce, Insha Allah kai ma a ciki za ka dawwama. Cikin sanyin jiki ya amsa da amin umma na. Na gode. Murmushi ta yi don ita kanta ta san tana cikin farin ciki, wani daɗi take ji da ya faɗa hakan. Kallon su yake har suka lime, sai dai baya cikin hankalinsa don hankalce yake da kallon da uwarsa take mishi. Ko kaɗan bai damu ba yadda jikin Nimra ke nuna karkarwarsa a fili. Alhaji ba sai ka san komai ba, ya gyara murya ya ce, Mama, me yake faruwa ne? Da fara Hajiya Mama ta ce, ai mun samu karuwa. Hajiya Manu ta sa iyo a sale ta ce, don Allah ki daina faɗan haka. Mohan, da gaske ne Banafsha tana da ciki? Cikin mamaki a hankali Alhaji ya kalle shi kallon irin abun ya burge shi, masha Allah. Shi kuwa fargaba ce a fuskar shi. Hajiya Manu jikinta bari yake ta ce, ka amsa ni Mohan, da gaske ne Banafsha tana da ciki? Hankali a tashe ya ɗago suka haɗa ido bai iya cewa komai ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana.